Hajiya, I'm sorry to say ɗanki ba zai wuce wata 6 a duniya.
Wata 6?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Zauna, zauna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shine magana. Hajiya, zauna. Hajiya, yi haƙuri, zauna.
Hajiya, ya kamata a cikin daina wannan kukan. Rashin lafiyar nan ba yau na fara ba. Haka ake fama, wani lokaci jikin da daɗi, wani lokaci ba daɗi. Ya kamata ce yanzu kun daina kukan nan haka.
Ya za mu daina kuka, Auwalu? Irin wannan rashin lafiya sama da shekara 5? Ana ta fama.
Habib, kaga, ka je ka rarrashe ta. Wai wannan wani irin kuka kuke haka ne? Eh, kaga Habib, ko mutuwa ne fa iya kukan da ya kamata a ce kun yi kenan. Na gaya ma na ji sauƙi. Kaga, har tafiya fa nake. Ka gani? Ka je ka same ta ka rarrashe ta kaji. Dan Allah ka daina wannan kukan kai ma. Je ka same ta. Sarki, uwa da ɗaki na. Ban san ya Hajiya za ta yi ba ranar da ta riske labarin mutuwata.
Hajiya, ya ce in zo in lallashe ki. Wallahi duk ya damu saboda kukan da ya ga kina yi.
Ya ɗauka zai ci gaba da rayuwar shi har wasu shekaru masu yawa da wannan ciwon. Bai san cewa wa'adin da cutar ta ɗiba masa ta kai ba. Auwalu zai mutu nan da wata 6. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa wannan likita ya faɗa mana wannan labari? Me yasa bai bari ba? Kawai sai dai mutuwa ta zo mana ba zata.
Hajiya, duk mai rai mamaci ne. Kowa zaman jiran lokaci yake yi. Daga cikin mutane masu lafiya, miliyoyin mutane za su mutu kafin wata 6. Yanzu haka da nake magana ma, wani ya ja numfashinsa na ƙarshe. Zan koma wajen shi, Hajiya.
Me kake so in siyo ma? A'a, ɗazu ka ce in siyo ma wani abu.
Yake.
Yawwa, ashe ka tuna.
An yi baki, lallai.
A, baki ɗaya. Ai wato da na yi mishi magana na ce za zuwa ɗauke shi a gidansu. Cewa yayi wai sai na zo gidansu cin tuwo da daddare kenan. Kai. Yaro.
Ya dai gaya maka magana. Wai kai Awal baka jin kunya ne? Kullum ka je gidan abokane, ka ci a nan, ka sha a can. Eh, kai ba har ma na ji kana waya kana gaya musu za ka je cin abinci a dafa maka daddare. To wai Awal, don Allah ka yi aure mana. Ka yi aure mana, na roke ka.
Karki damu Hajiya. In Allah ya yarda zan yi aure, ba har yanzu ban ga wacce nake so ba ne.
A'a, sai dai idan ba mutum kake so ba. Amma mace a cikin mutane kam, haba, ga su nan burjik a gidan makwabta, ga su nan a gidan dangi. Ka yawo faɗin duniya gabaki ɗaya. Ka sadu da Turawa da Larabawa, amma duk baka ga wanda kake so ba. Kuma kana da kuɗi da za ka iya aure daga ko'ina a jinin duniya.
Assalamu alaikum. Habibi?
Na ji ki shiru.
Na ji ka shiru dai ko?
Rigakafi na yi, amma tunda kin harbo jirgi na shikenan.
Amma dai lafiya ko?
Babu lafiya. Jikin yaya ne ya sake tashi.
Allah sarki, Allah ya bashi lafiya.
Mun gode. Allah ya bar zumunci. Amma ya jikin Sudais?
Shi ma dai da sauƙi, amma dai har yanzu muna ganin likita.
To Allah ya bashi lafiya. Amma ki ƙara haƙuri. Da yaya ya ji sauƙi zan zo insha Allah.
Ba damuwa, na gode.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka da yi yayana na kaina.
To, ya da ƙanin nawa yau ya shigo kuma da wani yanayi na annashuwa.
Wallahi wata murya na saurara mai sa ni nishaɗi da safen nan. To kaga dole ka gani cike da annuri ai.
Hai, ku kam gaskiya kuna jin daɗi. Ni na rasa me yasa na kasa tsinta kaina a cikin irin wannan yanayin.
Kuma wallahi irin yanayin da muke jira kenan muga ka tsinci kanka mun ni da Hajiya. Ko ma ji kukan jariri a gidan nan.
Ai shi samun jariri a gida kamawa take umma. In Allah ya kaddara hakan zai faru sai kiga hakan ya faru.
Amma ai Allah ya ce ka tashi in taimake ka ko?
Haka ne, kuma duk wannan magana da muke idan Allah ya kaddara cewa zan riga shi aure ai sai lokaci guda sai kika na yi auren nan.
Haka ne yaya. Amma fa ka sani cewa kai ne ka tsaye da ni a layin mai, in ba haka ba da tuni na sha na wuce.
Gaskiya ƙanina kana gana min azaba.
Ba dole ka ce haka ba, tunda ka ƙi yin abin da nake so kai mun.
Me kike so miki Hajiya?
Aure, kai aure nan da wata ɗaya.
DC Sportwears, ina masu buƙatar a yi masu sportwears kamar na ƙwallo, na makaranta, na biki, na birthday, na siyasa, na ƙauyawa dai. Duk masu buƙatar a yi masu sportwears za su iya kiran mu ta wannan lambar waya. Kuma za mu iya kawo maka aikinka a duk inda kake a faɗin duniya. DC Sportwears.
Da Allah tambaya nake. Pharmacy da Allah nake tambaya.
Kika ce mene?
Pharmacy nake.
Ok, to dama can nan zo mu tafi.
Okay. Mu je.
Assalamu alaikum. Hajiya, ba kai ki damu. Ba damu, bari ma zauna nan kawai. Hajiya, na zo roƙe ki ne dan Allah dan Annabi ki daina wannan kukan ba. Tun ɗazu kike wannan kukan. Ba abin da ke ɗaga min hankali kamar in ga kina kukan nan.
Awalu ka taimake ni mana kai aure.
Hajiya, auren nan ni ma fa ina so in yi shi. Amma lokacin sai zo dole zan yi.
Da na yi magana aure kullum sai kai ta musu da ni tun da na haife ka abu ɗaya ta kake musu da ni aka. Ni kan kawai in ba aure kai ba ba za ka burge ni ba.
Hajiya, yau na ga irin macen da nake so. Sai dai kuma daga baya ta ɓace min. Ban san wace ce ban san kuma ina zan ganta ba.
Ko wace ce ma ka aure Awalu don Allah kai aure.
Hajiya, me ya zafi haka zaki ce kowace ce in aura? To ni dai dan Allah ki haƙuri. Sai da safe, amma da Allah ki daina kukan nan.
Wai dan Allah tun yanzu zaka tafi? Ni wallahi kwata-kwata ban gaji da ganin ka ba.
To, ki haƙuri Zainab. A baya da zan yi ne dole in tafi saboda kin san har yanzu ya Awwal ba shi da lafiya. Sannan ni kuma ni ne nake ci gaba da kula da harkokin gidanmu.
Wai har yanzu bai samu sauƙi ba? Kai, gaskiya yana fama da jiki. Amma ya kamata ni ma na je na duba shi, ko ya ka gani?
Gaskiya da kin burge ni kuma da kin burge hajiyarmu. Kawai abin da nake so da ke shine ki faɗa min ranar da zaki je ki duba shi sai in zo da kaina in ɗauke ki in kai ki.
A'a, kai fa ka san cewa ba a gidan nan ba za a taɓa bari namiji ya zo ya ɗauke ni ya fita da ni ba. Kai dai kawai ka min text ɗin adireshin anguwan, idan na je, in kuma na bata sai da kira ka. To sai dai in ka zo a ce maka wata yarinya ta zo. An tambaye ta me sunanta ta kasa cewa komai.
To shikenan, yanzu abin da nake so ki haƙuri. Kawai ki faɗa min ranar da zaki zo. Ki faɗa min yaushe zaki je.
Ni fa ba zan faɗa maka ba.
To shikenan. Na tafi.
Allah ya kiyaye.
Ba dan ina so ba, rabuwa ta zo a wannan yanayi.
To ki sha ruwa mana, baiwar Allah.
A'a Umma, mun sha ruwa kafin muka taho.
A'a, ni ban yarda ba. Yaro, ka sha, karɓa. Karɓa mana. Sai da yararka ta ce ka karɓa ko? To hakan ma na da kyau. To amma ni sai dai ban gane daga ina kuka fito ba.
Eh, na zo gaishe da yayi Awal ne.
Awal kuma? To ai baki ce daga ina ba ne.
Daga nan Old GRA ne. Nan haka ba nisa sosai.
To, ba komai, ina nan, bari in je in kira shi. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Awwal.
Na hajiya.
Ka yi baƙuwa.
Baƙuwa kuma?
Kana mamaki ne?
To an yi ban yi da wata za ta zo ta duba.
Eh to, tun da dai ta zo ba sai ka je ka duba ta ba? Tun da dubiya ta zo maka aiko? Ko?
Ba damuwa, bari in shirya.
Yawwa. To, yana zuwa, kin ji? Sannu.
Na sadaukar da ke.
Ina yini ya Awal?
Ba da ra'ayin
Ya jikinka?
A'a. Awwalu, magana fa take yi.
Ina wuni?
Ya jikin naka?
Alhamdulillah.
Ya jiki?
Jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Na gode ko?
Yawa. To mu Hajiya za mu koma.
A'a. To, bari in raka ku waje. Baiwar Allah, daga ina kika fito? Baki faɗa min ba.
Umma, mun zo gaishe shi ne kawai. Allah dai ba shi lafiya.
To shikenan, Allah ba da lada. To amma baki faɗa min sunanki ba ai.
Umma, sunana Zainab.
Na gode.
Yawa.
Yawwa, a sauka lafiya. Eh, madalla, madalla, a sauka lafiya.
Wai me kake kallo ne haka?
Baƙuwa ta nake kallo.
Ba kuwa da ko hira ba kai da ita ba.
Hajiya, ai yau kin ci galaba a kaina. Wannan yarinya da na gani, na amince, na yaba, na karɓa. Ko gobe ke so a ɗaura aure, na amince. Ita ce yarinyar da na gani a asibiti ba.
Kana nufi baka santa ba?
Ai Hajiya, na san cewa ke kika turo ta saboda in ganta. To na ganta kuma ta yi min. Saboda haka kawai a yi aure, dan ni gaskiya tun da nake ban taɓa ganin yarinyar da na ji ta kwanta min a rai, na ji ina sha'awa aure ba sai ita.
Wallahi ban santa ba, ban san daga inda ta fito ba.
Haba Hajiya, kan me haka da ke mana? Na san cewa ɗa yana iya ɓata wa mahaifiyarsa rai, Amma ita uwa ai ba ta fushi da ɗa, sai dai kawai ta yi dariya a ɗora a ci gaba. To saboda haka ina baki haƙuri. A zo a yi aure kawai.
Haba Awalu, zan yi wasa da rantsuwa ne? Na ce maka ban san ta ba.
Wai da gaske kike? A to bari in bi ta gaskiya kafin ta yi nisa, domin wannan yarinya idan ta ɓace zan iya faɗawa rashin lafiyar da tafi wadda nake cikin mamuni fa.
A'a, zo zo ji mana. Zo ka zauna. Zan je in nemo maka ita. Duk inda ta shiga sai mun sa mota. Kuma na yi maka alkawali sai ka aure ta. Ɗan Liti! Ina bakuwar nan ta fito ta fita yanzu? Eh.
Ai yamma suka yi, ina ga yanzu haka ma sun yi nisa. Ba dai wani abin ta yi ba, kadda irin barayi na ne da suke muke kallo a fina-finai.
Da Allah gafara can. Ya za a yi ta zama barauniya kai kuma?
A ni ban san ta ba jiya, ban ma taɓa ganin mai kama da ita ba. Direban ne dai nake ganin yayi min kama da wani mai sai da kayan miya a can garinmu.
Wai wace baƙuwa ce kuke magana haka, Hajiya?
Yanzu nan ta fice, san da zuwa.
Wallahi wata bakuwa ce ta zo wurin yayanka a wani, wai ta zo gaida shi. Bata faɗa min sunanta ba, bata faɗa min daga ina ta fito ba.
To Hajiya, shine sai kin fito waje haka? Hajiya, wannan baƙuwar zan faɗa miki ko menene kike son ji a kanta.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Dan Allah, kai da baka ganta ba?
Ni fa na turo ta, surukar ki ce.
Surukata?
A ita ce tace za ta zo ta gaishe da yaya Awwal. Ita ce yarinyar da nake faɗa miki ina so na aura insha Allah. Lafiya dai Hajiya? Ba dai wani laifin ta ba ko? Dan Zainab yarinya ce mai hankali da natsuwa.
Dan Allah zo, ina so in ganka mu.
Ban gane yaya Awwal yana son ta ba.
Dan Allah ka taimake ni. Dan Allah ka taimake zuriyarmu. Dan Allah ka taimake ɗan uwanka. Ka bari ya samu ya aure. Ya auri yarinyar nan, ka yadda dan Allah. Ni buri na fa a duniya in ga ɗan Awwal, in ga jinin Awwal bayan ya bar duniya.
Hajiya, kina nufin bar yaya Awwal ya auri Zainab? Ai wannan al'amari ne ma wanda ba zai taɓa yiwuwa ba.
Zai yi mana Habib, wallahi zai yi. Sai dai idan baka kaunata kuma baka kaunan ɗan uwanka.
Ina ƙaunar ku duka Hajiya. Amma idan kina faɗin wannan maganar sai in ga kamar ni ne ba kya so, yaya Awwal kike so.
Ba haka bane Habib, ka duba mana. Eh, me ya rage masa a rayuwarsa? Eh, wannan ita ce damar da yake da ita da zai samu tsatso wanda zai riƙa masa addu'a bayan ya bar duniya.
Hajiya, wata 6 fa ba kwana ɗaya bane. Ki duba al'amarin nan. Zan iya shiga ko ina ne a duniya in nemo mu yaya Awwal matar da zai aura. Amma maganar Zainab a bar shi gaskiya.
Ko da zai ceci ran ɗan uwanka, me laifi idan ya bar duniya? Sai ku ci gaba da rayuwanku, ka aure ta ku ci gaba da rayuwanku har abada.
Ki haƙuri Hajiya, ba zan iya bari Zainab ta rayu da wani ɗa namiji ba ko da na minti ɗaya ne.
Rufa min bakin ka mugu kawai, wanda bai shi da mutunci. Ashe karya kake kullum kake cewa kana son shi.
Ina son shi mana Hajiya.
Karya kake yi, karya kake yi. Idan dai baka da ba za ka iya kara masa lokaci ba, a ɗan lokaci da ya rage a rayuwarsa ba.
Ba dan ina so ba, rabuwa ta zo a wannan yanayi. Ba dan ina so ba, ba so na raina ba, ƙaunar ki na saba, ban yi zaton da ranar ba.
Karya kake, kullum kake cewa kana son shi.
Rabuwar mu ba yanzu ba.
Ina son shi mana, Hajiya.
Karya kake yi, karya kake yi. Idan dai baka da, ba za ka iya kara masa lokaci ba, a ɗan lokaci da ya rage a rayuwarsa ba. Wallahi baka da hujja ka ce kana son shi. Wata 6 fa, wata 6 kurin ya rage. Ba za mu sake sa Auwalu a idanunmu ba bayan wata 6.
Ina son shi mana, Hajiya.
Ba da ra'ayin kaina ba, raina yana zafi, ba mai fitar da ni a wannan yanayi.
Ya kamata fa ka je ka shirya ko? Ka san likita da safe ce a je asibitin nan.
Haka ne, Hajiya. Ana magana.
Sannu.
Na kwana, Hajiya.
Idan ka taɓa food flask ɗin nan, wallahi sai ranka ya ɓaci.
Ya Allah, ka huci zuciyar mahaifiyata, ka kuma sa ta fahimci halin da zan shiga idan na rabu da Zainab. Don a halin da nake ciki yanzu, ba na jin daɗin rayuwata gaba ɗaya.
Sannu zuwa, Alhaji. Sannu zuwa. Sannu zuwa, babban Alhaji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe, lafiya?
Me ka gani?
Na ga kana shigowa ma'aikata suna gaishe ka, amma baka amsa musu ba ka wuce.
Yaushe suka gaishe ni?
Yanzun nan kana shigowa.
Ikon Allah.
Ko wani abu yana damun ka ne?
Gaskiya wani abu yana damuna.
Me yake damun ka?
Jikin Yaya Awal ne yake sa nake jin kamar ni ma ban da lafiya.
Gaskiya ne. Wato idan aka yi la'akari da yadda kuka shaƙu da shi, dole za ka ji haka. Allah Ubangiji ya ba shi lafiya.
Allah ya sa.
Sannu.
Yawa. Jikin nawa ne gaba ɗaya zama weak. Kuma gashi sun rubuto min magunguna da za a karɓo a famasi.
A'a, ba sai in je in karɓo maka ba?
Ba Hajiya, ke da kanki. Shi yasa na so a ce Habibu ya zo wallahi.
A'a, ai ni na ce mishi ya wuce ofis. Ga mu za mu zo nan, shi kuma duk kowa sai ya zo nan. Kai kana nan, shi dukkan ku zo ku taru a nan. Ba ni ba komai. Zan je na karɓo maka, kaji.
Zainab.
Ni Zainab abu nake so cika.
Inna lillahi, inna lillahi Awwal.
Bayan ke bani da kowa cikin ƙalbina.
Inna ilaihi raji'un.
Dakata!
Na ji an ce jikin yaya Awal ya tashi, shine na zo.
Ka zo ka karasa shi ko? Eh?
Haba Hajiya, ai ko wani na ga zai illata yaya Awal sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Sai dai ka ba wani wannan labari amma ba dai ni ba.
Ki haƙuri Hajiya, amma
Ka koma gefe can ka je ka yi rayuwarka, ka bar mu mu yi rayuwarmu. Tunda dai baka da wata rana da za ka iya yi mana.
Ba haka ba ne.
Haka ne mana, tunda soyayya ta rufe zuciyanka har uwar da ta haife ka da ɗan uwan da ka fito ciki ɗaya da shi ba su isa ba su ci albarkacin alfarma daga gare ka.
Hajiya.
Ba na so na sake jin komai daga wurinka, don Allah da Annabi ka fice ka bar ni a nan. Ka fice na ce ko?
Wallahi abubuwa suna faruwa kashi-kashi, za ka gani suna faruwa.
Wai kafin ma mu shiga ma Wai me ma abin da ya dame shi aka kwantar da shi?
Eh. To, likitoci ma sun kasa gane abin da yake damunsa. Amma a wata ruwaya an ce bijirewa maganar mahaifiyarsa ya.
Mahaifiya fa kace?
Ƙwarai kuwa. An ce har sa'in saye da ita. Ai ko yana fitowa daga gida mota ta yi ram da shi Alaji. Shi ne a kashi likitoci ma sun rasa me yake damunsa.
Bijirewa maganar iyaye?
Kai, ai in kana son masifa lamba ɗaya ka bijirewa mahaifiyarka. Wallahi tallahi kana ruwa ba ka taɓa nasara ba wallahi. Kai.
Ki gafarce ni Hajiya. Wallahi babu wani nufi a zuciyata na niyyar saɓa miki. Za ki shaide ni. Ban taɓa yin wani abu don na munana zuciyarki ba.
Amma dai na yi maka umarni ka ki bi. Kai tunani akan wannan, kai lissafi, kai nazari akan wannan al'amarin. Ka sa tausayi a cikin zuciyanka. Ka dubi yanayin da nake ciki. Ka dubi yanayin da ɗan uwanka yake ciki. Dube shi ba, ko motsi baya yi. Wata 6 kaɗai ya rage masa fa. Gashi ko baya bai da shi.
Ki daina kuka Hajiya.
Ya zan yi in daina kuka bayan ran ɗana yana hannun Allah? Ran ɗana na hannunka. Idan ka amince da wannan batu, ka faranta min raina, ka faranta wa ɗan uwanka ran shi. Idan kuma baka amince da wannan abun ba, kullum zan riƙa ganin ka kamar kai ne katangan da ya sa ban ga tsatson ɗana ba.
Ya samu magaji tare da Zainab?
Idan haka Allah ya nufa zai faru, ai zai faru. Kai baka so ka ga ɗan ɗan uwanka a lokacin da baya raye? Ya zama ɗanka, ya tashi a hannun matarka, kuma ita ce uwarsa.
Shi ne kaɗai ya rage, Habib. Abin da za ka yi mini ka faranta min raina.
Ki daina kuka. Ki daina kuka, Hajiya. Ban taɓa tunanin akwai ranar da zan sa ki zubar da hawaye ba. Insha Allahu zan cika miki burinki.
Allah shi maka albarka ɗana. Allah shi maka albarka.
Wace irin magana kake yi wannan, Habib? Anya kana cikin hankalinka kuwa?
Da hankali na, Zainab. Taimakon ki nake nema. Ki yi haƙuri ki daure mu faranta ma waɗannan mutanen biyu rai. Saboda ba ni da kamar su a duniya.
Kai da bakinka.
Ba dan ina so ba, rabuwa ta zo a wannan yanayi.
Ba dan ina so ba, rabuwa ta zo a wannan yanayi. Ba dan ina so ba.
Habib, tun bayan rabuwar mu da kai, na kasa sukuni. Don Allah don Annabi ka zo, ina son magana da kai. Ko za mu rabu, bai kamata mu rabu ta irin wannan hanyar ba.
Hajiya, anya har yanzu Habib yana ji da ni kuwa?
Me ka gani?
A ce an kwantar da ni a asibiti amma ko ya zo ya duba ni.
Yaran nan nawa ku biyu, kowa ya fi ƙaunar ɗaya a cikin ku? Ai ya tafi ne ya je ya nemo gidan su yarinyar nan da ka ce kana so.
Ai ita na gani garin ƙoƙarin kiranta jiri ya kama ni shine na faɗi.
Ka gani ko? Ya ji a jikinsa ne. Shine ya ce bari ya je nemo maka gidansu bayan ya zo ya duba ka.
Allah sarki Habib.
Gaskiya ba zan iya amincewa ba, Habib.
Hakika rashin amincewarki shine zai kawo ƙarshen soyayya. Hajiya ba za ta taɓa bari na aure ki ba, muddin tana raye.
Ba dan ina so ba.
Kuma har ta koma ga Allah, za ta riƙa kallona a matsayin wanda ya kasa cika mata burinta na son ganin tsatson babban ɗanta. Kuma zan kasance za ta riƙa kallona da baƙin fenti. Zan rayu cikin baƙin ciki da ƙunci. Don Allah ki taimake ni.
Dakata, dakata Habib. Ka daina min magiya, kar ka ƙara min magiya, Habib. Ba zan so in ganka a cikin wannan matsakaicin halin da kake faɗa ba. Amma tun da ka ce wata 6 ne, zan daure, Habib.
Ba dan ina so
Rabuwa ta zo a wannan yanayi.
Nawa za mu kashe a wannan auren?
Ba dan ina so ba, rabuwa ta zo a wannan yanayi.
Ba dan ina so ba, rabuwa ta zo a wannan yanayi.
Babu zato ba tsammani, na tsinci kaina a sabon yanayi. Ba so na raina ba, ba dan ina so ba, ƙaunar ki na saba, ban yi zaton da ranar ba, rabuwar mu ba yanzu ba, ko an faɗan ba zan yarda ba. Yau gashi nan ina kallo da idanu, ba mafarki ne ba. Na sadaukar da ke dole ba da ra'ayin kaina ba. Raina yana zafi, ba mai fitar da ni a wannan yanayi.
Ka riga ka ruɗa ni, ta ina zan fara ni, ni da san ka na saba ni, gashi yau ka ƙyale ni, bani jin sa cikin raini, amma kana daɗa cusa ni, rayuwa idan baka, babu inda zan sauka, abin da ka sani zan yi ma domin kare mutuncinka. Raina yana zafi, ba mai fitar da ni a wannan yanayi.
Farin ciki na, na tsinci kaina, yanayi bako, na faɗa tarkon ƙauna, kuma yayi min kamun da ba zan iya cire kaina. Na yi nasara ta so ni, soyayya ta bani farin ciki, na ke ce sila, ni kuma zana baki kula. Na yi alkawar nima bana bari ki shiga mugun yanayi. Oh, oh, oh. Ah, ba dan ina so ba, rabuwa ta zo a wannan yanayi.
Ba dan ina so ba, rabuwa ta zo a wannan yanayi.
Babu zato ba tsammani, na tsinci kaina a sabon yanayi.
Habib, har Allah Allah nake ka nemi wani abu a gurina, ka ga yadda zan nuna maka halacci. Da kai da Hajiya matsayinku daban yake a gurina. Ai da aka gaya min cewa wata ta zo duba ni, sai na matsu in ga shin wace ce wannan ta zo duba nan. Bayan na fito ina kafa ido a kanki, sai na kasa ɗaukewa. Na ƙura miki ido, na yi ta kallon ki. Haka kawai sai na ji wani farin ciki na damuna. Sai na ji na tsinci kaina a cikin wani yanayi na soyayya wanda ban taɓa tunanin zan tsinci kaina ba. To, daga baya dai sai Habib ya gaya min cewa ai Kin daɗe dama kina sona. To faɗan hakan sai yasa ne tunanin cewa to wannan haɗin da aka yi haɗi ne daga Allah. Amma kuma zan so in san shin menene dalilin da yasa kika ji cewa kina sona?
Tausayinka nake ji. Wasu ne na ji suna labari akan matsanancin rashin lafiyar da kake fama da ita. Daga lokacin tausayinka ya shiga cikin zuciyana. Gashi ban san inda kake ba. Daga lokacin nake son in ganka. Amma kamar yadda ka faɗa, daga Allah ne wannan.
Lalle kam haɗin Allah ne. Habibu, ya na ji kai shiru baka ce komai ba. Duk da yawan maganar ka, ai ya kamata ka ce wa Zainabu wani abu.
Na yi shiru ne saboda mun daɗe muna hira da ita. Kuma yanzu kaga ai lokacin ka ne. Bai kamata a zo a takura muku ba.
Wato kin san wani abu ne Zainab? Ƙanina kamar rabin jikina yake. Kyautata mishi yana ɗaya daga cikin rukunan nuna min soyayya. A duniya ba ni da kowa. Daga shi sai mahaifiyarmu, sai kuma ke yanzu da Allah ya bani. Kaga yadda yake Allah yake ikonsa ko? Da ana ta tunanin cewa ni ne ba zan yi aure da wuri ba. Sai gashi nan lokaci ɗaya Allah ya kawo min matar da zan aura. Wai yana kai shiru ne kuma kamar baka murna da auren nan, ko dan dai kana tunanin cewa zan riga ka yin aure ne?
A'a, ba haka ba ne yaya. Kawai dai ina tunanin kar da yanayin rashin lafiyan nan ne ya hana ka jin daɗin auren nan naka.
Kar ka damu ƙanina. In Allah ya yarda haka ba zai faru ba. Ai ni ina tunanin ma auren nan aka yi shi, shi yasa na ma sake samun ƙwarin gwiwa. In Allah ya yarda zan samu lafiya. Kuma za ka ga mu za mu rayu ni da Zainab har mu samu 'ya'ya da kuma jikoki in Allah ya yarda.
Wato ai bai kamata mu yi ƙasa a gwiwa ba. Tunda suka ce sun shirya, mu ma ai a shirye muke. Kin san zamanin nan na yanzu duk a lokacin da aka ce ya mace ta samu wanda take so, magana ta ƙare.
Ni fa Alhaji ba wannan ne ya dame ni ba. Shin Zainab yaushe ma dududu ta haɗu da yaran nan? Kuma duk cikinmu nan waye ya taɓa ganin sa? Sannan babu wani bincike, kawai sai mu ɗauki ya mu ba su?
Ha, ajiya kenan. Ai magana bincike ni na yi nawa na gama. Yaron fa da ake magana ɗan gidan marigayi Alhaji Abdullahi Tafi da ne. Mutumin kirki. Duk garin nan duk inda ɗa namiji ya tashi in dai babba ne ya san shi. Kuma ya tarbiyyantar da 'ya'yansa, ya horar da su. Sun zama mutanen kirki. Hasali ma abin da ake raɗe-raɗe a garin nan, duk garin nan ba wanda ya fi su ba da zakka, ba wanda ya fi su ba da taimako a marasa ƙarfi. To yanzu ke me ake buƙata, wace irin nagarta kike nema a wajen mutumin da ake ba aure? Ai magana ta ƙare.
Shikenan Alhaji. Allah ya ba su zaman lafiya. Ni dai fatan da nake musu Allah haɗa kawunansu.
Ni Zainabu na yi masoyi abin nunawa, bayan kai bani da kowa cikin ƙalbina.
Saboda haka, ka riƙe matarka tsakaninka da Allah, kar ka cutar da ita. Ka san tausayinka fa ta ji, ta kawo kanta gare ka. Don Allah Auwalu ka riƙe amana.
Ba damuwa Hajiya. Insha Allah za ta baku labari. Ban tanada mata komai ba illa riƙon amana, kulawa da kuma tarera.
To shikenan, Allah ya ba ku zaman lafiya kin ji? Allah ya ba ku zaman lafiya. Sannu ‘yata. Na gode miki da sadaukarwar da kika yi mana. Kin cece zuriyarmu. Kin taimake mu. Allah shi miki albarka. Allah sa ka miki da alheri. Na san zaman da zaki da Auwalu zaman haƙuri ne, domin ba shi ne zaɓinki ba. Ko? Amma insha Allah nan da lokaci kaɗan za ki kasance da masoyinki Habib.
Don haka ina so ki daɗa haƙuri. Don yanzu kin zama cikin sahun mutane kaɗan da suka sani cewa Auwalu zai bar duniya bayan wata 6. Saboda haka ki daure, ki yi haƙuri, ki biya mishi duk buƙatar shi. Muddin bai saba da shari'a ba.
Insha Allah Hajiya, sai dai kuma mai addu'an Allah raba mu da ƙaddara da kuma sharrin mutum.
Ina so 'yan kwanakin nan da suka rage masa su zama da annashuwa da farin ciki.
Insha Allah Hajiya, sai dai mu roƙi Allah ya raba mu da sharrin mutum.
Na gode. Allah shi miki albarka.
C Sportwears, ina masu buƙatar a yi masu sportwears kamar na ƙwallo, na makaranta, na biki, na birthday, na siyasa, na ƙauyawa dai. Duk masu buƙatar a yi masu sportwears za su iya kiran mu ta wannan lambar waya. Kuma za mu iya kawo maka aikinka a duk inda kake a faɗin duniya. DC Sportwears.
Wato Hajiya, kin ji girki mai daɗi ko? Wani fahimci irin wannan girkin banda naki. Gaskiya har na manta.
Ka dai ce man kawai matanka ta fi ni iya girki mana.
Aba Hajiya, ni na isan faɗa haka? Abin da nake nufi ba banda girkin ki, irin girke-girken da nake ci a waje da kuma ƙasashen da je na duniya. Ban taɓa cin girki mai daɗin wannan ba.
Au, haba.
Ƙwarai kuwa. Habib, ya ka ji girkin nan?
Ya yi daɗi sosai.
Ko? To kai irin ɗan wasan nan ma na ƙanin miji da ake yi, ban ga kana yi da ita ba. Sai ka zauna shiru.
Awalu, ka rabu da shi. Ai wasan kanin miji ba dole ba ne. Balle ma ai malamai sun hana. Habib, idan ka gama cin abinci ka zo, ina so in ganka. Wai kai Habib, me yasa kake haka ne? Ba na so fa Awalu ya gane da abin da muke ciki.
Wallahi Hajiya, baki san yadda nake son ta ba ne. Kawai dai ba yadda zan yi ne. Dan Allah Hajiya, ina roƙonki. Ki bar ni in tafi ƙasashen waje, in je can in yi kamar wata 5 haka.
Babu inda zaka. Nan zaka zauna tare da mu.
Dan Allah Hajiya, ki yarje mu. Na fi son in tafi can inda ba zan sake ganin.
Ba za ka je ko ina ba.
Ba dan ina so ba, rabuwa ta zo a wannan yanayi.
Ai na yi mamaki da ka kira ni. Abokanmu gaba ɗaya kuka suke da halinka na rashin son zumunci. Ba ruwanka da kowa, daga gida sai gurin aiki. Ba ruwanka da kowa, har wasu suna cewa saboda kuna da kuɗin shi saka daina neman mutane.
Wallahi ba haka ba ne. Ka san ni mutum ne wanda bai fiye sanya wace wace ba. Kuma ba na son irin zaman joint ɗin nan da za ka ga ana yi, ana hirarrakin da ba su da fa'ida.
Wai me yasa ka kira ni? Na san ba za ka taɓa kira na ba tare da wani dalili ba.
Akwai dalili. Na kira ka ne saboda ina so in samu abokin hira wanda za mu riƙa yin hira yana sa ni dariya in samu farin ciki. Yadda kake gani na ɗin nan a yanzu, so nake in ga kawai lokaci yana gudu. Rana tana faɗuwa, gari yana wayewa. Wata yana ƙarewa, wani sabo na shiga kawai.
Wannan wani irin magana kake, Habib? Sai ka ce wani zarare.
Ni yanzu ma so nake mu tafi yawon buɗe ido ko mu shiga irin ƙauyukan nan inda za mu ga al'adu. Kai, in fact dai kawai I just want to keep myself busy.
Akwai abin da yake damun ka, Habib.
Ƙwarai, akwai abin da yake damu.
Rikicin cikin gida ko ta yaudare ka?
Ba rikici ba ne, kuma ba wacce ta yaudare ni. Kawai dai ba zan iya faɗa maka ba.
To shawara zan baka. Duk lokacin da ka ji wani abu yana damun ka, yawan karanta Alkur'ani mai girma, duk wani abu da yake damun ka Allah zai yaye ma.
Ka san da yake mu ba mu yi wani karatu mai zurfi ba.
Saboda babanmu ya fi mai da hankali akan karatun boko.
Normal, za ka yi karanta ayar da ka iya. Ba ruwan Allah. Allah ya kyauta.
Allah dan Annabi wani ya isa haka, wallahi tallahi da ka sa dare ne ya sa ciki na ya dariya haka.
Da zuwa ya.
Yawa, Habib, barin ka yi sweet har ciki. Ina dawowa.
Ni Zainab abu nake so cikar burina. Bayan ke bani da kowa cikin ƙalbina.
To a bikin yana sai da gogon nake farka. Kin gane? Yana farkawa sai ya fara tambaya, ah, wata trailer ce ta buge shi? Aka ce a trailer ya manta wani ya noshi.
Dan Allah dan Annabi ya isa, wallahi ya kasa ciki na ya ciwo. Tun fa da muka je fa dariya kake sa ni.
To haka nake so, na fi so in ganki cikin farin ciki da kuma walwala ko yaushe. Ko kuwa? Amma tsaya, ɗazu na jikin kiran da wani suna, me ma kika ce?
Honi na ce, ko bai maka ba ne in canza.
Ai na yi mamaki ne, ban taɓa tunanin ma za ki kira da wani suna ba, kawai sai na ji lokaci guda kin kira ni. Kin san wani abu ne? Kin tsakin ji sai ki same ni mu ci abinci. Wai yanzu Hajiya bacci take ne?
Eh, bacci take, ba su tashi ba.
Kullum ku kenan da waya. Abincin ma kun ci, kowa hankalinsa yana kan waya. Eh? Shi kenan. Ke dama na san nan ba daɗewa ba, ni zan dawo in zama wayar taki. Kai kuma ka je kai ta yi. Ranar da ka samu mata aure za ta hana ka wannan chatin ɗin.
A'a, ka gafa, ka yi haƙuri. Yanzu ma ka zama wayata.
To, bari mu koma da ita ko?
To. Ni na isa, yanzu ai kai ne wayar tawa. Shi ne. Eh wallahi. Shi suke.
Jiran da ya rage min bai fi na wata 6 ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zainab. Zainab. Me ya same shi?
Na shiga uku, Umma.
Ciwon sa ya dawo?
Sai ya rafa kirjinsa ya faɗi, Umma.
Habib, ya gajiya, ya mai jiki kuma? To Allah ya ba shi lafiya. To, ni zan wuce.
Ba dan ina so ba, rabuwa ta zo a wannan yanayi. Ba dan ina so ba, ba so na raina ba.
Haba Habib, menene haka? Wallahi har ka ban tsoro.
Dama an ce shi mara gaskiya ko a ruwa yake sai yayi.
Rashin gaskiyar mene da zaka jefe ni da wa'innan kalaman?
Cin amana da saba alƙawari.
To amanar wa na ci kuma alƙawarin wa na saba?
Bai kamata ki saki jiki da yaya Awwal ba. Kin ci amana ta. Bai kamata ki ba kowane ɗa namiji irin wannan kulawar ba. Ni ne na cancanci ki bani wannan kulawar.
Kai yanzu tuciyarka Awal ya mutu ka aure ni ko?
Ƙwarai kuwa.
Ai duk gaggawa asara ta jira samu ko? Ya kamata ka jira lokaci kafin ka fara wannan hauragiyar da kake.
Au, Hauragiya ma nake yi?
Ƙwarai kuwa, hauragiya kake yi.
Ba dan ina so ba, rabuwa ta zo a wannan yanayi.
Kuma ina mai baka shawara tun kafin ka nisa a cikin wannan hauragiyar da kake yi. Dan ni da mijina zama daram dam.
So na raina ba, ƙaunar ki na saba, ban yi zaton da ranar ba.
Amazing.
Unbelievable. Wani irin abu ne ke faruwa haka?
Ni ma abin da nake son tambaye shi kenan.
Wato wani abin mamaki muka gani a test ɗin da muka yi daga jiya zuwa yau. Na yi ƙoƙarin tirsasa kaina na iya yarda da abin da muka gani. Amma yanzu test ɗin ba ni da wata hujja da zan ƙi yarda da shi. A'a. Wato Awal ya fara samun sauƙi. Wato zuciyarsa yanzu ta fara tura jini a sassan jikinsa kamar yadda zukatan masu lafiya suke. Wannan abun abun mamaki ne, domin zai iya shiga tarihi a mutum na farko na taɓa gani da ya tsinci kansa da irin wannan ciwon kuma ya kai gargara ya tsanani kamar nasa, amma gashi Allah ya fara ba shi lafiya.
Alhamdulillah. Doctor, ban taɓa tsammanin zan ji irin wannan bayanin daga wurinka ba. Da Allah wani magani kuka ba shi haka?
A'a Hajiya, ba mu canja mashi magani ba. Magani ne da ake bashi shi ne har yanzu yake kansa. Sai dai ban sani ba ko ku kun canja mashi wani magani da yake sha, ba mu sani ba.
A'a, mu ba abin da muke bashi.
Are you sure?
Gaskiya.
Alhamdulillah. To wannan wani hukunci ne na Ubangiji ya yi. Kuma dama mun san cewa Allah ba abin da bai iya ba, kuma addu'a ba ta taɓa faɗuwa ƙasa ba. To Allah ne karɓi addu'a ya fara ba shi lafiya. To alhamdulillah, Allah shi ƙara sauƙi. Bari in je in duba sauran marasa lafiya. Mu je.
Okay, sir.
Ya, ga nan zuwa yanzu. Me yake faruwa?
Doctor, ba na so in ma maganar cikin mutane. Ya maganar da kai na cewa yaya Awal zai iya mutuwa nan da wata 6?
Gaskiya ne. Na faɗi wannan maganar a lokacin da yake cikin hali. So, congratulations. A ci gaba da kula da shi kuma a ci gaba da addu'a. Eh, kar ka damu, ka ji ko? Ka cire komai a cikin ranka. In akwai wani abu ka same ni a office.
Ta shi kenan.
Ya.
Ko dai akwai wani abu ne da kike bashi, Zainab?
Akwai mana Hajiya. Zainab, ki gaya mata mana.
A'a. Menene to? Ai ya kamata ki nuna mun ko? Ikon Allah. Me wannan?
Rubutu ne Umma ta kawo, ta ce a dinga bashi. Kuma tun da ta kawo sau uku kaɗai na taɓa bashi.
Ikon Allah.
Raina yana zafi, ba mai fitar da ni a wannan yanayi.
Kai, Hajiya.
Na'am.
Wallahi ya kamata ki kai gidan malamin nan mu je mu yi mishi godiya. Abin da ya mana fa ba ƙaramin abu ba ne.
Hajiya, amma dai ina so ki sani cewa duk abin da za a ba malam ba zai karɓa ba. Sai dai in ma dai irin wannan godiya kike nufi ko Hajiya?
Eh to, amma da na yi tunani ko mu je mu bashi ko miliyan 10 ko dai 20 hakan nan. Ko ma dai kawai mu ce ya faɗi duk abin da yake so mu bashi ko?
Farin ciki dai kike ta yi Hajiya. Saboda dai kin ga cewa yaro ya samu lafiya. Amma shi malam idan har kika ambaci kuɗi ai ransa ɓaci yake yi. Musamman ma iya yawan kuɗin da kika faɗa iya yawan ɓacin ransa. Mutum ne na Allah fa. Mu babu abin da za mu ci mishi Hajiya. Mu yi wa Allah godiya tunda dai gashi shi ya samu lafiya. Kuma an roƙi Allah an samu abin da ake buƙata. Mu ne musu fatan alkhairi, shi kuma Allah Ubangiji ya ja kwana ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Yanzu nake so in je ɗakin ka in gaya ma cewa ina so ka raka ni su sports ba. Amma ya ɗauka kan baka gida.
A lafiya ƙalau. Mu je raka ka.
Ya dai?
Bin ka zan yi.
Kamar ya zaki bi ni? Amma dai yadda aka yi lokacin da ke karama Hajiya ku ta sha wahala a hannunki ko saboda shagwaba.
Ai gashi nan shagwaba ta ta dawo sabuwa ful, kai ma wahalar za ka sha.
Kaga wannan antin taka? Ta cika shagwaba. Wallahi, haƙuri zaki. Yanzu me dalilin da sake so ki?
Saboda ni zan dinga zaɓa maka kayan da za ka saka a jiki.
Haƙuri zaki mu je mu dawo. Wato na ga alama cewa zan sha wahala nan gaba kaɗan. Tunda kina da juna biyu? Tana da juna biyu.
Juna biyu?
Bare kuwa.
A'a, ni kan bari in tafi gida. Ran iya jin wannan tonon asirin da kake yin ba.
Tana da
Sai ka dawo.
Ya Awal, ina so zan fita.
Ok, ina zaka?
Abokin nan nawa ne Mujahid ya ce yana son gani na, shi ne nake so in je in ji ko me.
Ba damuwa, sai ka dawo.
Shikenan. Na gode Zainab.
Ka san yadda za a yi? Ka je office in yanzu sai ka mana setting abincin ko? Bari in duba staff ɗin ga musu cewa su zama ready saboda meeting.
Siyaye kenan. An kwaso yunwa.
Wallahi ko ka san ba ma shi da ita ko kaɗan.
Yawwa. Ya, ta shayin kana.
Ai ka san me? Abu na farko tukuna so nake ka fara wanko min cokali.
To ai daga gida na zo da shi a wanke yake yaya.
Amma kuma ai kula da lafiya ya fi komai muhimmanci. Daga lokacin da muka baro gida zuwa yanzu Allah kaɗai san iya bacteria ɗin da ya dira akan cokalin nan.
Kuma fa haka ne.
So in kai?
Yawwa. Gashi yaya.
Yawwa, na gode.
Ka gama jin daɗin abincin don wannan shi ne na ƙarshe da za ka ci. Zainab kuma gobe iwar haka ta zama mallakina. Ta kaba kawai zan jira ta gama. Yaya ka ji abincin nan?
Haba. Daɗi. Ka san bana wasa da abincin Zainab. Ni ban taɓa ganin macen da ta kai ta ma iya girki ba.
Haka ne.
A nan kai baka cin abincin.
Ai ka san kula da kai da nake yi. Shi yake sa in ji na manta da kaina gaba ɗaya.
Kwarai kuwa, yana da kyau dama a ce mutum ya damu da ɗan uwansa. Ga shayin ka ma yana nema ya sanyi baka ɗauko ka sha ba.
Shayin ai ina gabar haka ya riga ya sanyi. Abincin kawai zan ci. Ka san lokacin mutum ɗin ya kusa. Daga shayin har abincin ba sa gabana yayana. Jira nake kawai in ga ka shiga yanayi. In fi kowa nuna damuwa da ruɗewa a fili, amma a zuciya in fi kowa murna. Wai lafiya kuwa? Har yanzu ba abin da ya faru da shi. Bayan na saka mishi shinkafar ɓera a cikin shayi? Ko dai yana da wata baiwa ne da ban sani ba. Amma dai abin da mamaki. Yaya amma fa yau ka aikata.
Ko ƙanina?
Wallahi kuwa. Kuma yaya baka jin komai?
Kamar ya kenan?
A irin dai ka ji dai kamar jikinka baka jin daɗi haka dai.
Ai wato ƙanina ni fa kullum ƙara ji nake kamar ina ƙara samun lafiya. Ana bin mamaki ai tunda na yi auren nan lafiya nake ji na.
Wannan bai yi ba kenan. Sai na sake wani salon. Kar ka damu yayana. Mu zuba ni da kai. Yanzu menene mafita a gare ni? Tunda na gwada wannan hanyar ba ta yi ba.
Habib, a'a. Ya kuma na ga har haka ba kai bacci ba?
Wallahi baccin ne bai zo ba Hajiya.
Zauna, ka zauna. Ni na haife ka. Kuma ba wani yanayi da za ka shiga Da ba zan gane ba. Ya kamata ka daure ka cire maganan Zainab a zuciyanka. Ka ɗauka abin da ka shirya wa kanka, Allah ya canja maka.
Hajiya, tunda kika min magana, na bar magana. Kawai dai bacci ne bai zo min ba.
To, haka nake son ji. Yanzu kawai ka je kai alwala, kai nafilolinka, kai addu'a, bacci zai zo.
To Hajiya.
Dakata! Ajiya na.
Hello? Ya Awal.
Na'am, ƙanina.
Har ka isa ofis kenan?
Har ga nawa akan system ina aiki tunda ka guje ni yau.
Haba yaya. Na isa in guje ka?
To ai na ce maka jira ni mu tafi training. Ka ce a'a, kuma ka san cewa ba zan iya zuwa ni kaɗai ba, ko kuwa?
To kai haƙuri, ga nan. Ga nan zuwa ofis ɗin yanzu.
Allah ya kawo ka. Habib! Habib!
A'a.
Lafiya ko yaya?
Ina fi lafiya? Kana nema ka kashe ni.
In kashe ka kuma?
Kwarai. Ka ɗauka ban sani ba ne? Duk abin da kake shiryawa na sani.
Inna lillahi.
Gashi. Ga bindigan nan. Ka cika burinka.
Don Allah Awalu, kar ka bashi bindigan nan.
Ina so in tabbatar maka da cewa yadda ka sadaukan min da budurwarka na aura, ni kuma zan iya sadaukan maka da raina. Gashi.
Kar ka ba
Ba mai fitar da ni a wannan yanayi, ba dan ina so ba. Rabuwa ta zo a wannan yanayi, ba dan ina so ba, ba so na raina ba.
DC Sportwears, ina masu buƙatar a yi masu sportwears kamar na ƙwallo, na makaranta, na biki, na birthday, na siyasa, na ƙauyawa dai. Duk masu buƙatar a yi masu sportwears za su iya kiran mu ta wannan lambar waya. Kuma za mu iya kawo maka aikinka a duk inda kake a faɗin duniya. DC Sportwears.